Suka fara kan rashin biyan su albashinsu.
Wannan wuta mun ɗauke 11 kV, mun ɗauke 33 kV. Yanzu ba ki da hakan nan, a yi zaman da ake hakan nan har bisa ga yanzu nan babu wuta. Kuma wannan wutan idan ba a cimma matsayi ba, to ba ranar za mu yi da wutar, sai mun gane kasan baki ɗaya.
To idan muka je jamhuriyar Nijar ko, akalla direbobi 50 ne hukumomi suka fada tarkon hukumomi bayan ƙarin farashin kuɗin mota ba tare da izini ba. Mahukunta dai sun ce yanzu ma aka fara.
Duk wanda ya taka doka, doka za taka shi, kuma za mu bugun shi kowane. Wace hujja ke gare ka wanda za ka ƙara har dala 15? Wace hujja? Ai wannan rashin tsoron Allah ne. To duk wanda bai tsoron Allah, ba za mu jin tsoron shi ba, kuma doka za ta mai hukunci yadda ya kamata.
To za a ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko bari mu je Abuja inda Badriya Tijjani Kalarawi za ta karanto labaran duniya.
'Yan sanda a birnin Kabul sun ce wani abu ya fashe a masallaci a lokacin da ake tsaka da sallar magariba, inda mutane da dama da ke cikin masallacin suka jikkata. Jami'an asibitin gaggawa sun ce an kai akalla mutane 27, ciki har da ƙananan yara biyar, asibitin su. Kafar yada labaran yankin kuwa ta rawaito cewa limamin masallacin da ke Khair Khan na daga cikin waɗanda suka mutu, ko da yake har yanzu ba a tabbatar da wannan ba.
Witnesses in Kabul's Khair Khana area said the powerful blast in the mosque shattered.
Wakilin BBC ya ce ganau sun ce karar fashewar bam ɗin ta kai gine-ginen da ke makwabtaka da masallacin, yayin da gilashan tagogi suka yi ta fashewa. Ana kuma fargabar adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su ka iya rubanya. An dai tura da ɗaruruwan jami'an Taliban a yankin domin tabbatar da doka da oda. Cacar baki ta ɓarke a hukumar zaɓen Kenya bayan shugaban hukumar Wafula Chebukati ya zargi manyan ma'aikatan hukumar da ƙoƙarin yamutsa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na makon jiya, tare da dalilin da zai sa a tafi zagaye na biyu a zaɓen. Mr. Chebukati ya ayyana mataimakin shugaban ƙasa William Ruto da shine ya nasara a ranar Litinin, amma huɗu daga cikin kwamishinonin zaɓen hukumar sun ƙi amincewa da hakan. Dukan kwamishinonin huɗu dai shugaba Uhuru Kenyatta ne ya naɗa su, waɗanda ke ƙoƙarin mara ɗan takarar da shugaban ke so Raila Odinga baya. A nasa ɓangaren, Mr. Odinga ya yi watsi da sakamakon zaɓen, tare kuma da shan alwashin zai garzaya kotu domin ƙalubalantar su. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya yi kira ga Serbia da kuma Kosovo su nuna dattako a dakatar da faɗan da ya ɓarke kimanin makonni 2 da suka gabata tsakanin su. Jens Stoltenberg da ya tattauna da shugabar Serbia, wato shugaban Serbia Aleksandar Vucic, da kuma Firaministan Kosovo ɗin, wato Albin Kurti, a shalkwatar NATO da ke Brussels, inda ya buƙaci ɓangarorin su shiga tattaunawar sasanci da Tarayyar Turai za ta jagoranta a gobe Alhamis. Mr. Stoltenberg ya ce yana da mahimmanci a tabbatar da tsaron al'ummar ƙasashen biyu.
If needed, we will move forces, deploy them where needed, and increase our presence. We have
Ya ce idan buƙata ta taso za mu ƙara yawan dakaru a wajen, mun ƙara yawan dakaru a arewaci, a shirye muke mu ƙara su. Tashin hankali ya faru ne ya wato ya ƙaru tsakanin Belgrade da Pristina tun ƙarshen watan Yuli da ya wuce, gabanin su ƙaddamar da sabuwar dokar da Kosovo take so ta sanya wa kowane ɗan Sabiya na kan cewa dole sai ya mallaki katin shaidar ɗan ƙasa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ƙasar wato ƙasar Habasha ta ce tana aiki kafada da kafada da ƙungiyar Tarayyar Afirka domin tabbatar da tattaunawa tsakaninsu da dakarun Tigray da nufin kawo ƙarshen yaƙin basasar da ke tsakaninsu cikin gaggawa. An dai cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a watan Maris, wadda ta ba da damar shigar da kayan agaji ga waɗanda yaƙin ya ritsa da su. Gwamnatin Habasha ta fara sakin 'yan Tigray da ake tsare da su a sansanin Samara.
But now this is some kind of a breakthrough where buses and lorries are moving them back.
Wakilin BBC ya ce wannan abin ci gaba ne inda manyan motocin bas da na ɗaukar kaya ke jigilar mutanen don kwashe su waɗanda suka kwashe watanni 8 a tsare. Sai dai suna nuna damuwa kan ba su san abin da za su yi ba sakamakon rashin sanin halin da gonakin da suka dogara da su ke ciki. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, wanda ya kasance ɗan ƙabilar Tigray, ya ce halin da ake ciki a ƙasar ya munana. Ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya sun kashe babban layin da ke rarraba lantarki a wani ɓangare na yajin aikin da suka fara kan rashin biyan su albashi. Ƙungiyar ma'aikatan ta ce tana son matsa gwamnati lamba ta mutunta yarjejeniyar da suka cimma a shekarar 2019.
Domin biyan tsofaffin ma'aikatan tsohon kamfanin wutar lantarki na ƙasar wato kuɗaɗen su. Ana yawan ɗauke wutar lantarki a Najeriya sakamakon rashin tabbas ɗin da ake da shi a fannin kamfanonin da ke rarraba wutar lantarki tun farkon shekarar nan. Yawancin 'yan Najeriya kuma sun dogara ne ga injin janareto da ake amfani da man fetur da dizal domin samun hasken lantarki. Sai dai kuma a ɗan tsakanin nan ana fama da ƙarancin mai da kuma tsadar shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badriya Tijjani Balarawi da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda a Najeriya ƙungiyar ma'aikatan lantarki ta ƙasar ta ce ta rufe wasu tashoshin samar da wutar lantarki sakamakon yajin aikin da ta fara a yau. Rahotanni dai na cewa an samu ɗaukewar wutar lantarkin a wasu manyan biranen Najeriya, lamarin da ya jefa 'yan ƙasar cikin damuwa. Ma'aikatan lantarkin dai na matsawa gwamnati lamba ne akan ta biya su wasu haƙoƙinsu. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ƙungiyar ma'aikatan lantarkin ta ce ta shiga yajin aikin sai abin da hali ya yi ne sakamakon zargin da suka yi na cewa hukumomin Najeriya sun ki mutunta yarjejeniyar da suka cimma na biyan su wasu buƙatu uku. Ma'azu Baba Musa Fari jami'i ne a hedikwatar ƙungiyar ma'aikatan lantarkin ta ƙasa.
Akwai wanda ake kira social managers mataki na 14 zuwa da 15. Dama in lokaci akan tantance ko hakan nan sai a yi masu promotion ba tare da cewa wai da an zo an yi wata rubutu ba ko kuma sai an zo an yi wani interview ba. To hitowa da wannan cewa dole ga wasu mataki da za a ɗauka kafin a yi interview na muka kafin a yi promotion na muka cewa wannan ya saba ma ka'idar da ke ƙasa. Na biyu kuma shine hakan nan akwai stagnation, wato ma'aikata sun jima babu promotion, sun tsaya suna wuri guda cik, ya kasance ma'aikaci ya kai shekara 3 a ɗaga shi daga wannan mataki zuwa wani mataki na gaba. Sai kuma na uku hakan nan shine akwai wani kuɗi hakan nan da aka yi alkawari za a biya, hakkinmu ne, ana kiran shi 15 months. Mun yi alkawari da gwamnati, an sa hannu, kowa ya sa hannu cewa za a biya wannan kuɗin nan da wuri shekara kusan 8 kenan zuwa 9, har yanzu babu wani maganar shi. To dangane da haka muka ce ba za mu yi shiru ba.
Tun da farko dai ma'aikatan lantarkin sun gudanar da zanga-zanga jiya a gaban ofishin kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a manyan turakun lantarki na ƙasa TCN, a wani mataki na nuna cewa ba gudu ba ja da baya game da yajin aikin. Tuni dai ma'aikatan lantarkin suka fara kashe wasu tashoshin rarraba wutar.
Wannan wuta mun ɗauke 11 kV, mun ɗauke 33 kV. Yanzu gaba ɗaya hakan nan a yi zaman da ake hakan nan har bisa ga yanzu nan babu wuta. Kuma wannan wutan idan ba a cimma matsayi ba, to ba ranar za mu da wutar sai mun gama kasan baki ɗaya.
Amma baka kamar wasu za su ce kun takura musu, ganin wani abu da gwamnati kuke yi, gashi kun ɗauke wutar lantarki a wasu sassa na Najeriya, za ku jefa wasu mutane cikin wani yanayi haka?
Wato wannan yin ƙoƙarin fito ma mutane hakkinsu ne, 'yan Najeriya ne, su ma suna da hakki, 'yan Najeriya ne suke. Kuma bayan hakan nan, wato mu yajin aikin mu hakan nan yawanci ba wai muna yi ba ne don gashin kanmu. A'a, muna yi ne ko ga ƙasar ko kuma ga su 'yan kasa wanda yake cewa ma'aikata ne, wanda yake cewa su ma 'yan kasa ne, suna da dama. Duk abin da muke hakan nan muna yi ne akan bisa doka.
Na yi ƙoƙarin ji daga shugaban kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a manyan turakun lantarki na ƙasa TCN, Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz ta waya, amma hakan bai yiwu ba. Kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton bai amsa saƙon da na aika masa ba. Sai dai bayanai na cewa kamfanin na TCN na ganawa da ma'aikatan lantarkin, amma babu wani bayani ko suna kan tattaunawar ko sun tashi kawo yanzu. Kazalika rahotanni sun ambato ma'aikatar wutar lantarki na roƙar ma'aikatan su ba ta makonni 2 don warware matsalolin nasu. Da alama dai a iya cewa matuƙar ba a cimma maslaha cikin ƙanƙanin lokaci ba, 'yan Najeriya za su ƙara shiga matsalar wutar lantarki. Kasancewar amfani da injinan wutar lantarki zai yi wuya saboda tsadar man diesel a halin yanzu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga batun yajin aikin ma'aikatan lantarki sai kuma yajin aikin manyan makarantu a Najeriya, inda wasu ɗalibai a ƙasar da ke karatu a jami'an gwamnati suka nuna rashin jin daɗin su game da tsaikon da aka samu a tattaunawar neman sulhu da ake.